Da ake faɗa tun daga farko. Sannan dama tun daga farko kuma wannan shine maganan da ake faɗa: innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya. Allah ya ce lalle wa'annan wa'anda burin su kawai ya za su samu duniya, burin su ya za su samu kuɗi su ji daɗi a cikin wannan duniya. Idan ga sun yi ma'amala da kai, to kana da kuɗi ne. Idan ga ka yi mutunci a wurinsu, to kana da kuɗi ne. Idan ga sun baka auren 'ya'yansu, to kana da kuɗi ne. Su a wurinsu hanyar da suke gwada mutum ya cancanci su yi ma'amala da shi ko kar su shine kawai ya zama kana da kuɗi. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. Akwai wani mawaki, ko mance wani maroki, dan maroki ne, roƙo yake yi, maroki. Kwanan nan nake ga ana hira da shi, yake cewa shi ba zai ɗau ƴar shi ba wa talaka ba. Haka ya faɗa, ba zai ɗau ƴar shi ba wa talaka ba. Kuma a maganar nashi na ji ya ce ai talaka ɗan rigima ne. Yace idan ba rigima ba, ya za a yi kaga dillali ko shushe ne yana da mata uku? Ya kira abin da rigima. Sannan kuma ya ce wai annabi ba zai yi alfahari da irin wa'annan yaran ba. Wa iyazu billah. Wallahi da na tsaya na dube shi, ya na ga jahili ne ta fiska biyu. Na farko, cikakken jahili ne ta fiskar addini. Wallahi tallahi jahili, ba abun da ya sani, cikakken jahili ne. Ta fannin rayuwa ma sai na ga jahili ne. Aikin jaridan da yake ma bai san ta ba. Da san aikin jarida da bai faɗi maganganun da ya faɗa ba. Dan maganganun da ya faɗa sun ja mar tsinuwa da baƙin jini da ƙiyayya a zuciyar talakawan Najeriya. Kuma billahi lazi ba wai kai ba, duk wani wanda ka san mai faɗa a ji ne a ƙasar nan, talaka shine gatan shi. Da ce ya karanta aikin jaridan ba da molan kayan zo yake ba, da bai faɗi wannan maganan da ya faɗa ɗin ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wa'inda suka fi wa'insu a wurin ku su ne wa'inda suka yi karatun Qur'ani, wa 'allamahu, kuma suke koyar da shi Qur'anin. Wa'innan su ne wa'inda suka fi wa'insu. A wajen ma Allah yake cewa a wata aya: yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Wa'inda suke da ilimin Qur'ani, ilimin addini, Allah ya ce to ko a cikin masu imani wa'annan Allah yana daga darajarsu. Shi yasa wata aya ba Allah ya ce man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ya Allah ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce babu wanda yafi magana mai kyau kamar wanda yake kira zuwa ga addinin Allah. To da aka zo magana auren, shi yasa manzon Allah ya ce idan za ku ba mutum auren ƴaƴanku, manzon Allah ya ce ku duba addinin shi, yana da addini. Saboda addini ake duba wurin ba mutum ya, ba wai talaucin shi ake dubawa ba, addini ake dubawa. Yana da addini, zai iya riƙe ta, tarbiyyantar da ita hanyar addini. Saboda Qur'ani ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, sannan ku kare iyalanku, naran, daga wata wuta. So wa yake da ilimin addini wanda zai guiding din iyalanka? Ba wai rayuwar duniya ake ba, wai su ji daɗi a duniya ake magana ba. Aure ibada ne wanda zai mai amfanin ta ji daɗi a nan duniya, ranar gobe kiyama ta shiga wuta? Mai amfanin ta ji daɗi a nan duniya, ranar gobe kiyama ta shiga wuta? Amma saboda kai ɗan jahila ne, baka san addini ba, ka zo ka buɗe baki kana faɗan maganganun banza, maganganun wofi. Idan kana maganar duniya, yadda zai ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk tsokar da aka gina ta da haram, wutan jahannama ne dacewa ya zama makomar wannan tsoka. To ka ɗauki yarka ka je ka ba mai kuɗi wanda haram yake ci, ya ciyar da ita da haram, ya tufatar da ita da haram, su mutu su tafi wuta tare. Wannan gata ka mata? Shi za ta muku cikakken jahili ne. Amma mai ilimi shine wanda zai rarraba haram da haram da yayi buga-buga a talaucin nashin, a dillancin da kace yana yi din, a shushe da kace yana yi din, ya je ciyar da ita halal ya fi wata. Na rantsa da Allah kan ta auri dan siyasa mai kuɗi zai ta satan dukiyar al'umma yana ciyar da su da haram, su mutu su shiga wuta. Wani irin jahilci da tumatanci da dabbanci ne wannan? Gane yana bala'in respect din shi, yana faɗan wannan maganar, daga ranar da ganin mutuncin shi da darajar shi. Cikakken jahili ne. Duniya. Sannan idan kuma maganar duniya kake yi, in maganar duniya kake yi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce, wanda su ne wanda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf. A wani waje ma ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Su ne wanda Allah annabi da ya ce, Allah da ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce wallazina ma'ahu, wa'inda suke tare shi, ashidda'u alal kufar, ya ce ruhaba'u bainahum. Duk sabin manzon Allah, ka ga mutane ne masu kuɗi a cikin su? Mutum nawa ne masu kuɗi a cikin su? Kai, dukkan annabawan Allah ka gama, in ka cire Annabi Suleiman, annabawan Allah gabaki ɗaya, annabawan Allah guda nawa ne masu kuɗi? Ka ga maka kuɗi wata tsiya ce a musulunci. Manzon Allah shi ya ce li kulli ummatin fitna wa fitna ummati almal.
Manzo Allah ce kowace al'umma akwai jarraba wanda Allah ya mata da shi. Ni al'umma na Allah jarrabe ta da son duniya da son kuɗi. Menene kuɗi? Ba kuɗi su ne Allah yake cewa innama amwalukum wa auladukum fitina, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitina, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Kuɗi fitina, kuɗi fitina Allah ya kira su a cikin Qur'ani. Amma saboda kai jahili ne, baka san addini ba, ka ce wai ba za ka ɗauki ƴaƴanka wai ka zo ka ba wa talaka ba. Kuma da painful part of it, talaka ma in ɗan arziki dan mutunci, wani talaka ne zai aure yar maroki? Wani talaka yanzu kamar ni wannan maroki zai ɗauki ya bani in aura? Wallahi tallahi ba zan aura ba, saboda za ta ɓata maka zuriya. Kai maroki ne, waƙa kake, ka ciyar, ka sha, ka tufatar da kanka, ka tufatar da matarka da 'ya'yanka. Waƙa kuma haramun ne a musulunci. Duk duniya, na rantse da Allah, babu wanda isa ce waƙa ba haramun ba ne. Ga aya a suratul Shu'ara, ga aya a cikin suratul Isra, ga aya a cikin suratul Rum: wa minan nasi man yashtari lahawal hadis li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Lahawal hadis, Abdullahi ibn Abbas ya fassara lahawal hadis, ya ce waƙa ake nufi. Yace lahawal hadis, sanda ya ce waƙa, waƙa har sau uku. Waƙa haramun ne. Kai kuma da haram kake ci, Ali Jita, da haram kake sha, ka tufatar da 'ya'yanka, ka ciyar da 'ya'yanka da kake cewa ba za ka ba wa talaka ba. Manzon Allah kuma ya ce tsokan da aka gina ta da haram, wutan jahannama ne ya dace ya zama makomanta. Ai kai ne zaka wa 'ya'yanka gata, ya kamata ka daina roƙo da waƙa, ka nemi halak, sannan ka zo ka faɗi wannan maganganun. Waƙa haramun ne. Allah kuma ya ce a suratul Maida: inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah accept from only those who are righteous. Allah ba karɓi, Allah yana karɓan ibadan waɗanda zai are pure, ba wai kazami kucaki irin ka ba. Manzon Allah kuma yake faɗa a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi: inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu illa dayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan aiki ya mai tsarki. Ka san me ake nufi da wannan? Idan ka yi amfani da kuɗin haram ka siyi riga ko ka ɗinka riga ka sa, idan ka yi sallah da wannan rigar, Allah ba zai karɓa ba, saboda shi Allah mai tsarki ne. Inna Allah ya taqabbalu Allah, Allah mai tsarki ne kuma baya karɓan aiki mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan aiki mai tsarki. Kai kuma maroki ne, roƙo kake fa ba kuɗi. Ko kwanan na gan shi ya je wani ƙasa ne, roƙo kake, maroki. Kai ne kake faɗa wannan magana. Kuma billahi lazi, ku je ku duba record ɗin shi, ai ya binciken asalin shi ma, ku je ku duba, dan talaka ne, dan matsiyata ne shi. Kai dan matsiyata ne ma, ba dan talakawa ba, dan talaka ne. Inda kai ba dan talaka ba ne, zaka zo ka fara roƙo a baka? Inda akwai arziki a gidanku, ai da kawai dai mu kashe kasuwanci, kana manya manyan kasuwanci. Amma kai kake duba wannan, kake faɗa irin wa'annan maganganun. So saboda haka wayannan mutanen burin su kawai shine rayuwar duniya. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, daga cikin talaka in gaje su auri yar maroki, wala ba su aura ba. To su ne da ita. Yanzu ba ta ce babanta maroki ne, ko aka babanta yana rawa yana da waƙa, ina mutunci a wannan abin? Ko wani ga maka ta magana, na san manya manyan malamai a ƙasar nan wanda sun ɗauki yasu sun ba wa talakawa. Na sani akwai abokina wanda ya auri yar wani babban malami a ƙasar nan, abokina ne. Wallahi ina gaya muku, idan malamin yana wa'azi, bidiyo yake mar, ya sa waya ya mar bidiyo. Kaga dai mai yin camera, mai yin bidiyo, ko keke tawa bai da shi. Kuma wannan malamin babban malami ne ko mai kuɗi na ma dauyar shi ya bashi. Amma saboda matsiyaci ne kai, jahili ne, baka san addini, kana cewa zaka daure ɗayar ka ba wa talaka ba, saboda mahaukaci ne kai. Atiku Abubakar wanda yake neman shugaban ƙasar Najeriya, na san dai Atiku Abubakar ya fi ka arziki, ka je ka bincika. Ni na san ƴaƴan Atiku Abubakar guda biyu, wanda ɗaya ƴar nashi ba almajiri ne ya aure ta, malamin addini ne, yana koyarwa a gida Atiku, Atiku ya bashi ya aure ta. To Atiku zai ɗau ƴar shi ba wa talaka? Who are you? Kai maroki, kai da zaka ce ba za ka ba talaka ƴarka ba. Wani mai mutunci ne? Ba wani mai mutuncin da zai aure yarka, sai dai ƴan iska ƴan uwanka su za su aure yarka. To dama duniya ne a ransu. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. That is how Allah described it in the glorious Quran. Duk plan din su, burin su kawai ya za a yi su samu rayuwar duniya. They are not even care about hereafter. That is how Allah described them. Saboda ka je ka ɗauki yarka ka ba wa masu kuɗi wanda suka ci haram. Dama da haram kake ciyar da ita, da haram kake tufatar da ita, da ita da uwarta. To ka je ka ɗauki wanda zai ciyar da ita haram, su ci haram, su mutu akan cin haram. Shikenan. Wannan shi ne abin da za ka yi. Jama'a, ƴan uwa, abun ne akwai ban takaici.
Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce we have created hellfire, many people among mankind and their final destination, their abode will be hellfire. Ya Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Why? Because this kind of they did not allow their heart to receive the admonition of God Almighty. Allah sai wa lahum ayunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idanuwa guda biyu haka, amma they are spiritually blind, they are not physically blind. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa biyu amma kurame ne, summun bukumun umyun fahum la yarji'un kenan. Burin su kawai shine rayuwar duniya. Me za